Cewa 'yan Matawalle ya ce bai takara, ni zan jagoranci kai shi kotu. Saboda lallai guda uku. Na farko, kullum ina fitowa kafar sadarwa ina bayani akan halin da Matawalle ya cinci Zamfara. Akwai abu guda uku waɗanda duk ɗan Zamfara in yammanci waɗanda abubuwan sai Allah ya kama shi. Na farko, Matawalle ya iske Zamfara ana sa Alƙur'ani mai tsarki a cikin najasa. Na biyu, Matawalle ya iske Zamfara cikin poverty. Na uku, Matawalle ya iske Zamfara cikin harkar insecurity. Mataki na farko da Matawalle ya fara ɗauka, ya tara 'yan majalisu, ya ce su tai su yi doka. So, abu na farko, ina mai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani dama ta tunanin in zo in ƙaddamar da wannan abubuwa domin in taimaki al'umma da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC. Na biyu, ina godiya ga shugabana a ministan tsaro Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun bisa ga support ɗin da ya bani da kuma a nuna min so da ƙauna da kuma hanyar da ya azana wadda hannun samu ni ma ni zo nake taimakon al'umma. So abu na uku, ina godiya ga sakataren fati a Gado Soni ɗan malikin birnin Magaji da ya wakilci a chairman na fati da kuma sauran members ɗinsu waɗanda suka halarci wannan taro, suka abin nan ne suka shaida wannan taro kuma suka kaddamar da shi. Abu na uku, ina godiya ga chairman na local government na party na Ƙauran Namoda, Alhaji Sule Gabake, da al'umma ta da jama'a shi na fatin APC na Ƙauran Namoda waɗanda suka halarci wannan taro kuma suka yi jawabai masu muhimmanci. Abu na huɗu, ina godiya ga ɗan malikin gidan goga, special advisor na ministan tsaro wanda ya halarci wannan taro. Sannan ina godiya ga abokanina irin su Sanusi Sarki da Aliyu Bike da kuma tsohon deputy accountant general, ina godiya gare shi da duk dai wanda ban samu faɗi ba a nan wurin. Ina godiya ga abokina Ahmad Shinkafi da Allah duk wanda time bai bani na faɗe shi a wannan wurin ba ya yi hankuri saboda babu lokaci. Duka wanda ya halarci wannan taro ina godiya, ina jinjina. Ubangiji Allah Subhanahu wataala ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah ya huta gajiya, kuma ina godiya, ina godiya.
A masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci, inda a wannan rana kuma daidai wannan lokaci kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin jigajigan matasan 'yan siyasar mu a jihar Zamfara, wanda kusan a jiya zuwa yau kusan a social media musamman a jihar Zamfara ba wanda aka magana cikin 'yan siyasa kamar shi, wanda ya tara 'yan jaridu da jigajigan 'yan siyasa a jihar Zamfara a mahaifarsa ta Ƙauran Namoda, inda ya gabatar da wasu ayyuka na alheri ga al'ummar mazaɓarsa. Za mu so mu san dami da mini ne aka ƙaddamar a jiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan lokaci kuma ya nuna mana ranar da muka je muka kaddamar da abubuwan da muka kaddama muka raba ma al'umma, kuma musamman mabiya jam'iyyar APC ta jihar Zamfara da garin Ƙauran Namoda. So abubuwan da zan faɗi cewa ko na raba ko na yi kaza, kai mai tambaya ta shaidu ne kuma ka je ka gani da idanunka. So ina ga babu buƙatar in faɗi menene na yi ko me na yi. Kai da ka je kai za ka ba da bayanin abin da na yi ko kuma abin da ka gano wajen.
A mun ga kun raba motoci, ko ce ka raba motoci, mashina da kuma kekunan ɗinki da dai sauran abubuwa da dama da kuɗaɗe wurin naira miliyan 30. Kusan hankalin mutane ya koma akan cewa a matsayin ka an ka sani cewa ba a taɓa zaɓen ka wata kujera ba. Kayi abin da kusan wani sanata ma za a ce a jihar Zamfara bai taɓa yin irin haka ba. Ina ka samu kuɗin da kai gudanar da wannan aiki?
Ha. To yanzu kai mai biredi kana man tambayar cewa ina na samu kuɗi, kai ina kake samun kuɗin da kake hidima yau da kullum? Bari in tambaye ka kamin kai ka tambaye ni, ina kake samun kuɗin da kake hidima yau da kullum?
Wasu na zargin cewa tsohon gwamnan jihar Zamfara ne Bello Matawalle turo ka da waɗannan kuɗaɗe ka ba mutane.
To ko ba ne ai daidai nake, ba yaro ne nake ba kuma mai gida na yake. To in ya bani kuɗi ya ce in raba ma al'umma, bani bindiga ya ce in kashe wani, ai daidai yake bani.
Kuma misali maganganun da mutane suke ta yi na soki burutsun cewa Matawalle ya bani kuɗi, ya bani kaya, ce in ta in raba. Shin kai mai biredi, abin da ke so in wayar da mutane kai, mutane su cire bakin ciki, su cire hassada. Wallahi a har yanzu da nake magana da kai, gajiya in ba gajiya da Matawalle ya ga abin da ne ba, bai san zan yi ba. Kuma jarida ka kai nan kana kallo na, ina kallon ka nake faɗin wannan abun. Bai sani ba, ban faɗa mai ba, bai san na yi tsarin zan yi ba, kuma bai san zan yi ba. Amma in ya gani ga social media ya san na yi. Amma har maganar da nake da kai da ka garin Ƙauran Namoda mai Matawalle bai san miyar da ake sha ta dangane da zan je in raba kaya ko mene ba, bai sani ba. Amma abu guda nake ikirari da shi kuma nake godiya da shi, kuma dole in gode wa Matawalle. Saboda in mutane za su tuna, Matawalle ya taimake ni. From lokacin da yana gwamna ya ɗauki mukami na special advisor ya bani, kuma ya ɗauki sensitive place ya bani, ya kai ni Zurich. Kuma na amfana, na samu, kuma na yi amfani da wannan dama a wannan lokaci, na yi duk abin da nake yi na taimakon al'umma. Inda wannan lokaci in jama'a za su tuna, ko abu guda na tsaya gare shi, na gode da wannan ni'ima da na samu a wajen. Saboda mi? A wannan lokaci ne na hikima ta ɗaukar ɗalibai na kai su Annahada University Niger. Yau cikin iyawa Allah su 20 sun gama digiri, har an so takardun su, yanzu haka suna ready. Za mu samu ranar da za mu yi bikin ƙaddamar da su, mu ba su takardunsu. Na farko kenan. Na biyu, sanadiyar taimakon na Matawalle ya kai ni wurin nan, sanadiyar ni samu abokanan hulɗa waɗanda suke taimako na, kuma har ni samu abin da nake samu yanzu wanda zo na taimaki al'umma. So ban denying, ban cewa ba Matawalle ya man ba, Matawalle ya man taguwa da wando da riga, kuma shi ya man hanyar da nake samun abin da nake zuwa ina taimakon al'umma.
A yawanci akan kalli rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Idan ya samu zai fara azurta kansa ne, sai ya ci ya sha ya hanya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma waɗanda san ka sun san kusan za su ce kamar kai an halicce ka ne al'umma haka ma ka kama hidima kurum.
Na'am. Na'am.
Menene sirrin haka?
To, Mai Biredi TV, wannan abin yana da sila ga lokacin ina tunawa ina ƙarami, akwai wani tarihi da mahaifiyata ta bani, wanda bani mance tarihin nan har gobe har jibi. Ta ce akwai wani lokaci wanda ina ƙarami, in na rarrafa na rarrafa zan iya ƙasa in bata. Ina iya maya 10 a yini, sai tana ƙoƙarin buge hannuna ga wannan lokacin. So akwai wata mahaifiyarta wadda kakata ce, sarki ya faɗa mata cewa ki daina, in ya baki ki ansa, wannan yaro mai alheri ne kuma zai yi kyauta. So wannan labarin mahaifiyata ta bani shi, kuma na gamsu da shi, kuma mahaifana na yin encouraging ɗina na duk abin da na samu in taimaki al'umma, in hidima da al'umma. Na tuna akwai wani lokaci da na je Saudiya, na roƙi Allah abu uku, kuma duk abin da na roƙa Allah ya biya man da su. Na farko, na roƙi Allah subhanahu wata'ala kada ya bani kuɗin da bani iya ba wani su. Kar Allah ya bani kuɗin da ban iya taimakon musulmi da musulunci da addinin musulunci. Duk kuɗin da zan tarawa in ajiye waɗanda ba su da amfani ga al'umma annabi, to kada Allah shi bani suwa. So ina da yaƙini wagga addu'a Allah ya anshe ta. Don haka ni ba guri na in tara kuɗi in gidajen sama, ko in tara kuɗi domin in mutu in bar gado, ko in tara kuɗi domin in ji daɗin su. Ni guri na kullum ta a'a zan yi in faranta ma al'umma, ta ya zan yi in samu al'umma su wadata, in ga mutum yana cikin wani hali, Allah ya taimake ni ta sanadiyata na cire shi cikin wannan hali. So na hakan ga Mai Biredi, wannan abu ba wani abu ba ne wanda misali zan cewa ai ni ina son in tara kuɗi ko in zama wane ko in zama kaza. A'a, duk inda ban yi tunanin Allah ya kai ni ba, in rubuto man zankai zankai. Ko in tara ko ka in tara, in Ubangiji ya ce lokaci kaza zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, Allah ya rubuto shi kuma zan yi. Da in tara kuɗi da ka in tara, mutum ya tara biliyoyin kuɗi ya mutu ga suna ya bar gado, an yi abin da ma bai kamata a yi da su ba. So don hakan ga mu muna gurin kullum Allah ya ba mu arzikin da za mu taimakon al'umma, mu taimaki addinin musulunci da kuma musulmai.
A ka daɗe kana gwagwarmaya wannan siyasa a cikin wannan jiha ta Zamfara.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda Mai Biredi ya faɗa.
Na'am.
Kana ɗawainiya da al'umma.
Na'am.
Kasancewar kuma ba a taɓa zaɓen ka wata kujera ba.
Na'am.
Mutane suna ganin ƙila 2027 ko akwai alamomi da za ka nemi wata kujera ta tsayawa takara a wannan yanki naka.
To, haka ni ma nake ji ga mutane. Domin kamar da ka faɗi, na daɗe ina gwagwarmaya, kuma na daɗe ina hidima mawa al'umma. Amma ni ban taɓa ƙudurin cewa na hito takarar kujera kaza ba. Kuma har yanzu da nake magana da kai, ban da wani ƙuduri cikin zuciyata na kujera kaza na kaso.
Allah shi ya ban maka ne sani. Sannan duk wanda a tare da ni ya san na faɗa mai duk alherin da nake da abin da nake ma al'umma ina yi ne domin mi, domin in taimaki al'umma, ba dan ƙuduri na takara ba. Ban da ƙuduri na takara, ban ayyana ba, amma in lokaci ya yi al'umma su za su faɗi ina suke son ka je, ba kai za ka faɗi ina kake son ka je ba. Saboda shugabanci ma ka ce kana so ne, to annabi ya ce idan mutum ya ce yana son shugabanci kan ku zaɓai, ko ba haka ba ne? So don hakan ga ni ban ce ina son shugabanci ba, ban ce kuma ina so ba, amma mi in al'umma sun ga na cancanta da abin da nika ya cancanci in jagorance su, sun ka ce in ta in hito matsayin kujera kaza, zan fito in lokaci yayi. Amma yanzu ba lokacin siyasa ba ne. Mu hito nan mu haɗu cewa kujera kaza muka biɗa ko kaza muka biɗa, maganganu ne na mutane. Babu kujerar da na yi identifying cewa kujera kaza na ka biɗa. Amma in lokaci ya yi al'umma sun ka gamsu da kai, sun ka gamsu da mu, sun ka gamsu da cewa abin da muka yi muna yi ne da kyakkyawan nuhi, kuma sun yadda bisa ga ayyukan da muka yi na alheri da kuma ganin muna iyawa mu je mu yi, to ba za mu watsa ma al'umma ƙasa a ido ba. Za mu je gwagwarmaya, ba yanzu mun ƙasa ba ta ba. Nema wajibi ne, amma samu na Allah ne. Don haka ba wani ɗan adam wanda zai buɗe maka ido ko ya hana ka ko ya ce baka kaiwa. In Allah ya rubuto ka kai, ko ana ha maza ha mata, sai ka kai, domin arzikin ka Allah ya rubuto maka shi tun ranar da an ka zane ka, an ka yi zanen ka, har ranar da an ka yi ka, an ka halicci ka kawowa yanzu. To arzikin ka baka wuce shi, kuma matsayin da zaka riƙa baka wuce shi. Mulki Allah ka ba da shi, in ya so zai ba wanda ya ga dama.
Jam'iyyar nan taku ta APC a jihar Zamfara, kasancewar ba ku ne da madafun iko ba, a jam'iyyar PDP ita ke jagoranta wannan gwamnati. A kaga abubuwan da ke ta faruwa a cikin wannan jam'iyya satin da ya gabata, wasu jigajigan jam'iyyar APC daga musamman a ƙaramar hukumar mulki ta Bakura da wasu ƙananan hukumomi suna ta canza sheka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Wannan bai nuna cewa kamar jam'iyyar APC tana da a jihar Zamfara?
To yanzu kai a ɗan aya, bari in maka wata tambaya guda. Shekaran jiya mun ka ta zaɓen by election. Mun ka yi rigima, an ka kashe kuɗi, PDP ta kashe kuɗi sun hit biliyan 4 ga ɗan takarar jam'iyyar PDP. Mun ka kada shi APC. Yau ɗan majalisar nan da mun ka karya da shi aka kashe mu ga kuɗi shine yadda kamfen ya dawo jam'iyyar APC.
To an ce sayan shi kwanka.
Ina ganin ko saye mun kai ba ƙaramar nasara mun kai ba, saboda dalilin da yasa zan faɗa ma wannan, dukkan waɗanda sun kai da kamfen ɗin nan tarkace ne gaba ɗayan su, in za su kai su 50 irin su, ɗan majalisar nan guda ya yi su kai dubun su irin su dai. Waɗanda na ga huskokin su suna faɗin ni tsohon special advisor ne, ni tsohon wane ne, ni tsohon kaza. Wani in ka gane shi ko ta yabe yi sai ka riƙa shi. To wani unhwani gare shi yawan gada an ka ansa yau wanda an kai ko wata biyu ba a yi ba, a yi gwamnati ta kashe maka wa'yan kuɗi ka tai takara, kuma tsohon ɗan gwagwarmaya ne, ya yi sakataren local government, ya yi mukamai daban-daban. Yau Allah ya ba mu nasara mu kaɓo shi a kashe mai kuɗi sun biliyan sun zama kuɗin sun zama caca. So kuma yau dan wata tarkace ta tahi, mu da mun karɓo ga ganga guda bata yi mana wancan ba. Ga majiya mai tushe an ce ogan hada kuka yi. So dan hakan ga mu adda nasara, mun samu nasara, ba wani abu da za mu kalla, nasara ga APC take.
Shin honorable, kasancewar wannan ayyuka da kai ba shi ne karo na farko ba, ka saba yin irin waɗannan tallafi ga al'umma. Wasu ka ɗauki hankalin wasu 'ya'yan jihar Zamfara inda suke cewa ba dai ka fara na farko ba, ba ka ƙara yi. Shin akwai yiwuwar ci gaba da irin waɗannan tallafi da kai nan gaba?
To, kamar tambayar da kai a wannan ne, ai ina ga wanda ya ce yanzu na fara ko ban ƙara yi, kai yanzu ka haɗi ba ni ba ka amsa, kai za ka ba kanka amsa. Ka ce ina ta gwagwarmaya tun baya. Ashe ko wanda ya fara gwagwarmaya tun baya, ya ɗaya, ya biyu, ya uku, ya huɗu, ya biyar, ya shidda, ya yi babu adadi, ya kawo yanzu. To su wayancan wayanda an ka yi sai su tsaya kan matsayin waga. Daga nan mun dakatar da aikin alheri da muka yi. Wannan abin da ka ga mun yi, mun fara shi daga yanzu har illa ma sha Allahu. Akwai batch A, B, akwai batch C, akwai batch D, zai tafi, za ka rinka ganin su online ko da yaushe. Za mu sauke kayan arziki kuma za mu raba ma al'umma domin su tai masu jari, masu sana'o'i, masu komi, su tai su dogara da kansu. Takanas ta Kano mun yi tunani akwai mabiya mazhaba gidan siyasa ta da masoyan Matawalle da masoyan jam'iyyar APC waɗanda sun daɗe suna bauta hidimar ga, amma babu wani abu da sun ka amfana da shi. Shi yasa ne tunani saboda mai gidana Matawalle, ministan tsaro, yana faɗa mana kullun cewa idan mun samu mu waiwaya baya, mu koma wurin al'umma mu hidimta musu. Shi yasa mun kai tunanin mu koma mu hidimta mu al'umma. Wannan abu da ka gani farin ne an kai, akwai A, B, C, D, za mu ci gaba da yi, kuma in an kai hankuri kowa sai ya samu. Abu guda ne wanda ni ina da yaƙini ga wagga hidima, duk wanda kaga Allah ya ɗauke shi daga mu, to addu'ar da ni daɗe ina faɗa ma Allah, duk wanda an hiki wanda ba da gaske ka hudda ga tau ba, Ubangiji Allah ka cire man shi ga zuciya, Allah kuma ka cire shi ga hudata. To duk wanda ka ga ya banni ga wagga hidima, Allah ya anshi addu'ata. Menahiki ne, bai son ci gaban hudar ga, sannan yana mata zagon ƙasa, sannan bai da hankuri, abuna yake so ba nasarar tahiyar yake so ba, kuma ba nasarar tahiyar Matawalle yake so ba. Dan hakan ga banda haufin yau dan wani ya ce ya ba Anas ko bai hudda Anas, ya ga cewa kamar ko da shi ko sai babu shi zan iya rayuwa ko zan iya ci. Kamin shi na ci na sha, kamin shi na yi sutura, kamin shi na yi gwagwarmaya, bayan shi zan yi gwagwarmaya, da shi na yi gwagwarmaya. Don haka yau in ya tsunke, Allah ba zai fasa kai ni inda zan kai ba, kuma Allah ba zai fasa bani abin da zai bani ba. Dan hakan ga duk wanda ya hankuri ga wannan hurɗa, insha Allah zai ci amfaninta yadda uwayen gidan mu ka taimako mu, mai alƙawarin zamu dawo mu taimaki kowa.
A kuna ta magana cewa a shekara ta 2027 a sai wata wani.
Na'am.
Wasu na yaɗawa a kafafen sada zumunta na gari cewa Matawalle shi ce ba shi ba ƙara neman wata takara a jihar Zamfara. Amma ku kuma kun riƙe cewa dole sai shi. Me ya ja ra'ayinku na ku riƙe wuta na ku kuna son ku tilasta mai abin da ake cewa bai da ra'ayi a kai ne?
Ahmed Birnin TV, yana tabbatar maka da cewa 'yan Matawalle ya ce bai takara, ni zan jagoranci kan shi kotu. Saboda lallai guda uku. Na farko, kullum yana fitowa kafar sadarwa ina bayani akan halin da Matawalle ya cinci Zamfara. Akwai abu guda uku waɗanda duk ɗan Zamfara in yammanci waɗanda abubuwan sai Allah ya kama shi. Na farko, Matawalle ya iske Zamfara ana sa Alƙur'ani mai tsarki a cikin najasa. Na biyu, Matawalle ya iske Zamfara cikin poverty. Na uku, Matawalle ya iske Zamfara cikin harkar insecurity. Mataki na farko da Matawalle ya fara ɗauka, ya tara 'yan majalisu, ya ce su tai su yi doka kuma su kawo mai sa hannu. Sun kai doka sun kawo mai sa hannu. Ya tara malamai, ya tara alƙalai, ya tara 'yan majalisun nan, ya yi announcement cewa duk wanda an ka sake kamawa ya sa Alƙur'ani mai tsarki cikin najasa, a yanke mashi hukuncin kisa kuma a kawo shi zai sa hannu. Tun daga ran da ya ayyanar da wannan, ba a ƙara sa Alƙur'ani mai tsarki cikin najasa ba. Wannan ɗai ya kamata a jinjina ma Matawalle ya dawo takara. Na biyu, ya zo ya iske cewa matasanmu babu harka yi, duk sun raja sun koma cikin harkar informers. Mai biredi, Matawalle ya zanna ya yi analysis, ya yi strategies, ya ɗauko mutum 8,200 matasa ɗayan talakawa, ya sa su ga gwamnati ne, ya ba su special, ya ba su appointment, wasu SA ƙarami, wasu SSA, wasu director general DG, wasu special advisors irinmu, wasu kwamishinoni, wasu abin da ne permanent secretary, wasu duk ga sunan Bridget, mutum 8,200 su ne yi analysis daga ofis ɗin sakataren gwamnati. List ɗin da aka hannuna, mutum 8,200. In history, tun da an ka kafa Najeriya, ba a taɓa gwamnan da ya ɗauki political appointees irin Matawalle ba, kuma dukkan su albashi aka yi musu. Sanadiyar wannan, matasan wasu sun yi aure, matasan wasu sun gina gidaje, matasan wasu sun gama digiri, matasan wasu sun kafa harkar kasuwanci da sana'a. So nan wanga ɓangaren ma ya cancanci Matawalle ya tsaya takara domin ya taimaki matasa, ya sa su ga harkar gwamnati. Kuma mu matasa, saboda sa mu yayi da harkar gwamnati, shi yasa an ka kare gwamnati ne. Abu na uku, lokacin da ya taho ya iske matsalar tsaro ta yi katutu jihar Zamfara, amma Matawalle first abin da ya fara yi, ya je iske shugaban ƙasa ga lokacin marigayi, ya ce mai ga matsalar da take faruwa Zamfara, ya ba shi izini, ya ba shi dama, ya ce ya tahi ya yi sulhu da su domin a zanna lafiya. Matawalle da ya dawo bai yi sulhu da bandit ba, sai da ya tara malamai, ya tara stakeholders, ya tara 'yan siyasa, ya tara sarakuna, sannan ya yi meeting Da su gaba ɗaya, ya ce ga umarnin da ya samu ga shugaban ƙasa, me suke gani? Sannan sun ka ce sun ba da goyon baya 100%. Matawalle ya je ya yi sulhu da suwa. Wannan sulhu ya ba mu alfanun sai da mun ka yi wata 11 ba a kashe kowa ba, ba a ɗauki kowa ba, faɗin jihar Zamfara ba a shi kuɗin fansa ga kowa ba. The same mutane wa'annan wa'anda suke ta always suna politicizing ɗin issue ɗin insecurity, su ne suka je a wannan lokaci sun kai taɓatanci, sun kai ta soki burutsu, sun ka dawo da matsalar tsaron ga wannan lokaci. Matawalle ya sake ɗaukar wani strategies, ya ɗauke network Zamfara gaba ɗaya domin yaƙi da bandit. An ka shiga ana yaƙi da su. Wannan formula da ya zo da ita, ita ce Katsina ta ɗauka, ita ce Sokoto ta ɗauka, ita ce Neja ta ɗauka, ita ce Kaduna ta ɗauka, ita ce Kebbi ta ɗauka. The same thing wannan lokaci sun kai kwafi ga Matawalle. Gaba ɗaya an ka ɗauki network, an ka shiga ana yaƙi da bandit. Allah ya ba da nasara ga wannan lokaci, sun ka shigo sun ka mai da abun siyasa, sun ka ce a ba su dama, laihin shugabanni ne, idan an ka zaɓe su za su kai ƙarshen matsalar tsaro cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Yau abu na uku da zan faɗa ma cikin harkar insecurity, da sun kai abin da suke iya yi, Matawalle ya hwaɗi, sai Allah ya kai shi tsaro. Da same gwamnan gada ka magana cewa a bashi dama sati 2, wata guda zai kai ƙarshen matsalar tsaro. Sai ya dawo bayan ya ci, wai ka ji lokacin da yana kamfe bai san bai da soja ba, bai san bai da ɗan sanda ba, bai san bai da jami'in tsaro ba, bai san bai da kowa ba, bai san bai da kowa ba. Amma sai da an ka kai wannan stage, ya zama gwamna, ya ji daɗin kujera, ya ji daɗin kuɗi, ya ji daɗin gwamnati, sannan ya hito yana faɗin cewa bai da soja, bai da ɗan sanda, na gwamnatin tarayya ne. Kuma ga wannan lokaci Minista Matawalle ya hito ya ce mun yadda sojoji namu ne, kuma za mu ba su umarni su yi aiki. Matawalle ya tashi ya tware Sokoto da shi da Christopher Musa da manya-manyan sojoji sun ka tai. First assignment ɗin da ya fara yi, cewa ya yi a tabbatar cikin sati guda an kai ƙarshen Halilu Sububu, saboda Halilu Sububun ga shine ya addabi Niger, ya addabi Burkina Faso, ya addabi abaga Ghana, ya abaga ga Chadi, Kamaru, Togo, dukka neighboring countries ɗin ga namu. Kowa ya san Halilu Sububu shi ke supplying ɗin makamai ya kawo Zamfara, shi ke supplying ɗin uniform, shi ke illegal mining, yana hita yana samo kuɗi da makamai yana kawowa. Amma Matawalle sai da ya ƙoƙari ya kai ƙarshe ya halaka shi, sannan Matawalle ya zanna lahiya, kuma shi ya yi jaganan yadda an kai an kashe ɗan Isuhu. Wanga credit ɗin ɗai na kashe Halilu Sububu ya isa Matawalle ya dawo takara ya ceci jihar Zamfara, saboda experience ɗin da aka gare shi, inda yana da 10, to yanzu yana da 1000 ne zama ne ministan tsaro. Ya samu opportunity da yawa wanda zai saving ɗin jihar Zamfara, saboda ita aggare ne da ita yake kwana, da ita yake tashi.
A wannan rawar wasu na ganin cewa duk abin da jihar Zamfara ta rasa tun shekara ta 1999 da aka kirkire ta zuwa yanzu, kusan duk abin ta rasa na hanyar ci gaba, an samu gwamna wanda ya zo kusan ya yi magani waɗannan matsalolin. Kana ganin akwai wasu hanyoyi za ku yi amfani da su a na ganin cewa ku yaƙe shi?
To, Mai Biredi TV, kamar yadda kace, suna da six point agenda da sun kai kamfe da ita. Na farko, matsalar tsaro. Sun ce a zaɓe su cikin sati guda, wata guda highest, za su kai ƙarshen matsalar tsaro. Yau shekara 2 da wata 7, wani masifa Zamfara ba ta shiga ciki ba. Ba don da intervention na gwamnatin tarayya da kuma muna da ministan tsaro da sojoji da na yi aiki ba, wani bala'i Zamfara za ta shiga cikin shi. Ya ce bai sulhu, wani mataki ya ɗauka. Ƙarshen ƙarshe, Mai Biredi TV, duk watan Allah sai an cire 3 biliyan daga asusun gwamnati zuwa security board. Ina kuɗin nan ke zuwa? Wa ake ba su? Wani harkar tsaro an ka ba muhimmanci? Harkar security babu noma, harkar security ta lalace. Sannan akwai sun ce za su taimaki matasa. Wani matashi guda ka gani da irin waga rigar tau? Duk PDP na kalubalance a kawo mai irin rigata, a kawo mai irin hullata. Duk PDP wanda an kama taimako wanda zai hito ya ikirari, babu shi. Kaga ɓangaren taimakon mutane ƙarya ce, yaudara ce. Ɓangaren insecurity yaudara ce. Sashen lahiya, ka taɓa jin gwamnan da ya zo a state of emergency kan lahiya? Ban taɓa jin tarihi ba sai gwamnan jihar Zamfara. Kwanan nan ma'aikatan lahiya sun ka ta yajin aiki, me ya ce? Ya aza rijista, duk wanda bai nan, no work no salary. Ka taɓa jin inda an ka ce ma'aikatan lahiya su ta yajin aiki kuma kan haƙin su ka takura su? Mu dawo kan ma'aikata. Ga sunan jiya suna alƙunutu. Allah ka isan musu kan cutar da aka yi musu. So don hakan ga wanga sashe da ya ce zai raya ma'aikata ya kashe su. So mu dawo kan gine-gine.
Da kake magana, ni yanzu gari na garin Ƙauren Namoda, ba ka kawo ma aikin naira miliyan 300 wanda gwamnatin ga ta yi. Tun da gwamnatin ga ta hau aka kashe mutane ana ɗauka su Ƙauren Namoda, an ciya ta mutane ko ina, amma ba wani mataki da an ka ɗauka. To duk cikin wa'yan gada ne maka summarizing, ka kawo mini cikin six point agenda ga wanda an ka yi wanda shugabanninmu ba su yi ba. Babu inda za ka taya inda Abdulazizu dukkan local government inda bai kilomita da ta kai 50 ba, babu. Duk gyaran da yake cikin garin Gusau, gyaran da tun 1999, kai ba 1999 ba, wallahi tun kame a shi wani titi yake Zamfara, amma titin nan an ka suka kware shi suna sa mashi kwalta. To wani aiki ne an kai creating wanda ba a yi ba? Investment ce Mamuda ya ta. Yariman Bakku airport ce Matawalle ya kawo ta. Government house ne Matawalle ya gina ta. To wani aiki ne an kai wanda abba kogare mu wanda ba gwamnoninmu na yi shi ba? Babu shi. So don hakan ga Mai Biredi TV, ka je ka yi lissahi, al'umma suna jina su alƙalai. Mu san wani abu da an ka canza Zamfara ba.
To honorable, daga ƙarshe, menene kiran ka ga su al'ummar jihar Zamfara na kila su yi wa kansu karatun ta natsu a shekara ta 2027?
Su dawo da Matawalle, saboda dawowa da Matawalle shine karatun ta natsu gare su, kuma zai taimaki jihar Zamfara kamar yadda ya saba.